Da watakila kasuwanci ba shi da aminci ba kamar na yanzu ba. A 'yan kasuwa, musamman fatake, sukan yi haka. Don lokacin watakila za ka iya ka ɗauko kaya ne ko a tare a hanya ko a ƙwace ko kai asara ko wani abu ya zo ya samu mara kyau, ko kuma watakila kayan ma na waje ne, akwai doka a kansu. To irin wannan bafatake yana iya raba kuɗinsa uku. Ya zama ɗaya yana hanya. Shi ma kuɗi ne, ba kuɗi ba, kaya ne, kar ka aje kuɗi. Ya zama kayansa uku ne. Yawancin fatake haka suka yi.
Kar ya zamanto kuɗi zai aje.
Eh, kayan da ya siyo misali, ya kawo kaya kasuwa yanzu, to kashi ɗaya kenan. Ya siyo kaya yana hanya, kashi biyu kenan. Ka fahimta? Sannan akwai kuɗin da zai je ya siyo na gobe. Kullum yana da kaya a hanya, yana da shu a ƙasa, yana da su a hanya, yana can zai siyo waɗansu.
Yes, sir.
To insha Allah ko da wani abu ya zo ka ɗan yi wagagindi, in ya kama a ɗaya zaka ci gaba. Eh, wannan wasu dabaru ne na 'yan kasuwa wanda ya kamata mutum.
Kenan
Rumfar Afirka, rumfar ilimi.